To yanzu alƙali zai kawo wata kissa tare da isnadi, tunda alƙali ya fara littafin sa, duk isnadin da kaga ya kawo ƙarshe zai ce ma qala sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan isnadi ne alƙali ya kawo shi wanda shi ba hadisi ba ne ba, a zai kawo shi wato yadda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, wanda ya rawaito daga Imam Malik, Allah ya kare da gare shi, wanda wannan yana nuna mana cewar a wato daga cikin karamomin Alƙali Iyad kenan. Domin wannan kisa an zo an ta maganganu ma akan ta, wasu na cewa bata inganta ba, kaza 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 da sauran suna korewa. To amma Alƙali Iyad a zamanin sa, wanda ko Ibn Taymiyya bai zo duniya ba a lokacin, to amma a zamanin sa alƙali sai kawo zancen da isnadin sa, shi isnadi nasa na kansa har zuwa Alƙali Iyad, a har zuwa Imam Malik, Allah ya kare da gare shi, kan kabiyar da ya faru.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadl ya faɗa ya ce kaga wannan shine tarihin nan na salafu na salihu, marigayenmu na ƙwarai da jagororinmu wanda suka shuɗe, Allah ya jin kai gare su.
هذه كانت حدثنا القاضي أبو عبد
Alƙadi Abu Abdullahi ya zantar da mu, dan Muhammadu dan Abdurrahman al-Ash'ariyu, da Abul Qasimi wanda shine Ahmadu dan Baqiyu al-Hakimu, da wannan ɗaya ba ɗaya ba a cikin abin da suka ijaza gare ni, suka haɗu suka ce Abul Abbas ya mana hadisi, shine Ahmadu dan Umara dan Dilhasin.
أبو العباس قال
Ƙara yake cewa Abul Hasani Aliyu dan Firu ya mana hadisi.
حدثنا أبو بكر.
Yace Abubakar ya mana hadisi, shine Muhammad dan Ahmada dan Faraju.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abul Hasani ya zantar da mu Abdullahi dan Muntabin.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Yaquba dan Ishaqa dan Abi Isra'ila ya mana hadisi.
حدثنا
Shi kuma ya ce Ibn Humaydin ya zantar mana, yake cewa ya ce Abu Jafarin Amirul Muminina yayi munazara ga Imamu na Maliku a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أبو جعفر في مسجد رسول قال له مالك.
Eh, ita wannan kisa ma Imamu Gazali ya kawo ta da mafi faɗi fiye da yadda alkali ya kata nan. Kaga ya taƙaice zancen, sai kawo ta ƙarƙashin abin da ya faru a masallacin. Shi ko can Imamu Gazali a cikin Maqamatul Ulama Bayna Yadayil Muluki, littafi ne na musamman, to a cikin sa ya kawo kissas cewa shi wannan Abu Jafar din ya aiko Imam Malik, ya ce zo yana son ganin sa. To Maliku ya ce ba zai je ba. Ɗalibai suka ce Allah gafarta malam, ka daure ka je, dan kakka je kada a hana ka karantar da mu mai asara karatu baki ɗaya. Ya kwaje sai ce ina son ka ɗauko mu waɗaka ka zo ka dinga karantar da ni ita a nan a fada. Sai ce to a idan nace zan zo in karantar da ita a fada, to ya sauran mutane kuma? Kuma gashi hadisi ya inganta daga Nafi'u ya gaya mun, shi kuma Abdullahi dan Umar ya gaya masa cewa Annabi ya ce duk ilimin da aka keɓanci amma a hassawa da shi, to ba zai amfani ga hassawan ba, bare je gurin ammawa. Saboda ka je a shawara ta ka zo makaranta. Sai to ba komai, zan zo makarantar. Da ya zo makaranta sai aka ɗauko masa kujera ta sarauta, sai ya ajiye ta a inda Maluku yake. Ga kujerar Maluku ta hadisi, ga kujerarsa shi kuma ta sarauta. Sai ce a ya ka zo na kan kujera? Sai ce ai Nafi'u ya gaya mun cewa Abdullahi bin Umar ya gaya masa cewa Annabi ya ce man tawaba lillahi rafa'ahu Allah, wanda ya tawaru saboda Allah to sai Allah ya daga shi. To sai to a ɗauke kujera a kai ta gida, shi ma sai shiga cikin ɗalibai. To a nan ne tunda ya ji da yayi motsi sai ce Nafi'u ya ce ma Abdullahi dan Umar ya ce Annabi ya ce. Sai ce to kaga yanzu tunda an gama komai zan yi addu'a, a astaqbilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa adu am astaqbil qiblata? Alqibla zan kalla ne addu'a, dan kada shi ma yayi wani abun ya ce ai Nafi'u ya gaya masa. Shine dalilin da yasa sai mai wannan tambayar. To ga hadisin nan dai gaba ɗaya za mu ji shi yanzu. Ashe idan an je Makka kabarin manzon Allah ake kalla ya addu'a. To amma idan ka je ka kalli kabarin manzon Allah kamar da muka magana yanzu, sai ya zama to ana kore ka ko ana daga murya a gurin, to haƙura ka fita. Haƙurinka ka fita ya fi daga hannu kai addu'a a gurin. Sai Allah ya dubi wannan girmama annabin da kai sai ya biya ma buƙatar ka baki ɗaya. To wannan shine ka'ida. Allah ya sa mu dace.
فقال له مالك.
Sai Imamu na Maliku ya ce ya sarkin muminai, kar ka ɗaga muryanka a wannan masallaci, domin Allah ta'ala ya lalatar da wasu mutane.
ترفعوا صوتك
Sai ya ce
لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya zuwa ƙarshen aya.
قوما.
Ubangiji ya yabi wasu mutane ya ce
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله.
Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, har zuwa ƙarshen aya. Ya kuma zargi wasu mutane sai ya ce innal ladzina yunadunaka, har zuwa ƙarshen aya.
إن الذين ينادونك على إن حرمته
Ice kuma ka sani cewa alfama manzo Allah bayan ƙaura ta sa kama alfama ne lokacin da yake raye.
كان لها
Nan da nan Abu Ja'far Mansur sai ƙara nutsuwa. Sai yake cewa ya baban Abdullahi, Imam Maliku kenan, ya ce to zan yi addu'a yanzu alƙibla zan kalla ne addu'a ko na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne addu'a?
قال يا أبا عبد الله قبلة وأدعو أم أستقبل رسول قال لم تصرف وجهك عنه؟
Sai ko Imam Maliku ya ce ya ce ya za ka mai da juyar da fuskar gabarin Annabi Muhammadu, bayan ku shine tsaninka, shine kuma tsanin babanka Annabi Adam alaihi salamu zuwa Allah ta'ala ranar alkiyama.
هو وسيلة ووسيلة إلى الله تعالى. بل استقبله
Bari dai ya ce fuskanci manzon Allah,
واستشفع به ويشفعه الله.
ka nemi ceton manzon Allah, sai Allah ta'ala ya karɓi cetonka ya baka ceton.
قال الله تعالى لو أنهم إذ ظلموا أنفسهم الآية.
To sai Allah ta'ala ya faɗa ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ai zuwa ƙarshen aya.
قال مالك نعم.
Wannan kissa bayan alƙali Iyad akwai malamai da yawa da suka rawaito ta.
نعم. نعم. نعم.
Akwai irin su Ibn Bashkawal ya rawaito ta cikin littafin sa Al-Qurba da Rabbil Alamina.
نعم.
Sannan akwai irin su Aliyu bin Fihrin, shi ma ya rawaito a cikin Fada'ilu Malikin da isnadi wanda yake kyakkyawa. Yawa, to amma a Ibn Taymiyya da ya zo sai inkarinta a cikin Manasiku nasa, sai ta yi wannan kissa bata inganta ba. To amma Izzuddin Ibn Jama'a sai ya masa raddi a cikin Hidayatus Saliki, ya ce ya zaka ce bata inganta ba bayan ku hafizai guda biyu sun rawaito ta kuma sun tabbatar da ita? Akwai Ibn Bashkawala, sannan akwai Alƙali Iyad, duk sun rawaito a cikin littafinsa. Saboda haka ce kar ai waiwaye zuwa faɗin wanda ya da'awa cewa maudu'i ne saboda son zuciyarsa wanda ya halakar da shi. Saboda haka sannan Khafaji shi ma ya kawo ta a cikin Nasimur Riyad, ya kuma tabbatar da ita, ya yi kuma raddi ga Ibn Taymiyya. Saboda haka wannan kisa ce tabbatacciya da isnadin ta ma kai tsaye. Amin.
وقد سئل عن أيوب السختياني.
Imam Malik ya faɗa an tambaye shi, wato irin yadda sahabbai a yadda malaman Imam Malik suke girmama Annabi Muhammad wajen faɗa. Yace an tambayi Imam Malik game da Ayyuba Sakhtiyani, malamin sa ne.
ما حدثتكم عن
Imam Malik ya ce wallahi ban zantar da ku game da mutum ɗaya ba face Ayyuba Sakhtiyani ya fi shi.
إلا وأيوب أفضل منه. قال وحج حجتين
Kala ya ce ya ce Ayyuba Sakhtiyani yayi aikin hajji sau biyu.
وكنت أرمقه
Imam Malik ya ce na kasance ina maka duba zuwa gare shi, ina ta kallon sa, ban taba ji da gare shi ba sai dai cewa shi da an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ka sai fashe da kuka har sai na yi jin kai gare shi.
أسمع منه غير أنه كان إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أرحمه. فلما رأيت منه
Yayin da na ga irin abin da na gani da girmamawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai na rubuta hadisansa.
وإجلالا له عنه.
Kaji Imam Malik daga cikin sharaɗinsa ma sai ya ganka mai girmama Annabi sannan ya rawaita hadisi a gurinka.
قال مصعب بن عبد الله كان مالك إذا ذكر النبي صلى الله عليه
Musabu dan Abdullahi Zubairi ya faɗa ita Imamu na Maliku ya kasance idan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga launinsa yana tattanjawa, yana tattankwarewa, har sai wannan ka ya tsananta bisa abokan zamansa.
وينهني حتى يصعب ذلك قيل له يوما ذلك؟
Sai aka faɗa da shi gare shi wata rana, aka ce aka ce me yasa kake haka?
قال
Sai yake cewa da kun ga abin da na gani alayya ma tarawna, da ba ku inkarin abin da kuke gani gare ni ba.
لو رأيتم ما رأيت لما أنكرتم. ولقد كنت أرى
Yace wallahi na kasance ina ganin Muhammad dan Munkadir ya kasance jagora ne na makaranta Qur'ani.
كان سيد القراء لا نكاد نسأله عن حديث
Ba mu kasance mana tambayar sa kan hadisin Annabi ba da dai face ya fashe da kuka har sai mun tausaya masa.
إلا يبكي حتى نرحمه. لقد كنت أرى جعفر
Yace wallahi na kasance ina ganin Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqiru mutum ne mai yawan kakaci da murmushi, amma da an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam nan gaba gare shi sai ga isfarra, idan wato jikinsa ya koma yar'an yar'an.
وكان كثير تبسم، فإذا ذكر النبي
To a nan wajen jama'a nake son da Allah mu kallo wani abu da kyau. Wai shin wa'annan bayan Allah su dai ba sahabbai ba ne ba, tabi'ai ne, domin malaman Imam Malik ne. To amma wannan abin da suke yi ɗin nan ina yake a hadisi, ina yake a aya? Ga wanda zai ce duk abin da kai na girmama Annabi sai ka kawo aya ƙarshe. To kaga ashe ana tuhuma wa'annan ma kenan. Duk wanda abu in ya kama na girmama manzon Allah ne, ai ka shiga cikin faɗin Allah la tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu, yana daga ciki. To amma sai mutane su dinga wato kallafa kansu jahilci, sai ce a'a sai an kawo nassi da ya ce kai in za ka yi Maulidin Manzon Allah, za ka yi farin ciki dan Annabi, a sai ka kawo aya da ta ce kai maulidi, ko sai ka kawo hadisi da ya ce kai maulidi. To su ma wayannan duka ya kamata a tambaye su da suke ta wayannan abubuwan, ina dalilan su na yi. Allah ya sa mu dace. Eh, ko da ke wanda Allah ya shirye da shi ba mai batawa gare shi. To.
وما رأيته يحدث عن رسول الله إلا على طهارة.
Yace ban taba ganin, to ga wani ma abin, to ga wani ƙari ma. Yace ban taba ganin yana zantar da hadisin manzo Allah ba sai ya aula.
To yanzu ina alwala, ina hadisin alwala in za a zantar da hadisi, ina hadisin alwala, ina aya alwala in za a zantar da hadisi. To
وقد اختلفت إليه
ya ce na yi kai kawo zuwa gare shi zamani mai tsayi, ban taba ganin sa ba face a cikin tadodi guda uku, ko da in same shi yana sallah, ko kuma in same shi yayi kawai, ko kuma in same shi yana karanta alqur'ani, amma baya magana sai abin da yake wato da ruwa da shi.
كنت أرى ولا يتكلم. وكان من العلماء
Yana daga cikin malamai masu bauta Allah wannan da suke jin tsoron Allah madaukakin sarki.
ولقد كان عبد الرحمن بن القاسم.
Abdurrahman dan Qasim ya kasance wato ba al'utaki din ba, a al-Madani. Kasan Maliku yana da malamai guda, malami da ɗalibi, duk sunansa Abdurrahman bin Qasim, Abdurrahman bin Qasim. Shi wancan ɗalibinsa wanda ya rawaci Mudawwana, yawwa, yasa aka rubuta ta, Tanuhi ya rubuta ta, Abdulsalam Tanuhi ya rubuta ta. Shi ko wannan Abdurrahman malamin nasa shine jikan Sayyidina Abubakar, domin Abdurrahman ne bin Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar Siddiq, malamin Imam Malik ne. To ya kasance yana ambatan manzon Allah, fa yunzaru ila launihi, sai ayi duba zuwa launinsa shi Abdurrahmanin, kai ka ce an tsotse jinin jikinsa baki ɗaya.
كأنه نزب منه جف لسانه
Sai ya gaba harshensa ya bushe a bakinsa saboda kwarjini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولقد كنت آتي عامر بن عبد
Imam Malik ya ce wallahi na kasance nakan je wajen Amir dan Abdullahi dan Zubair, wannan shi ma jikan Abdullahi bin Zubair ne, da ne ma na Abdullahi bin Zubair, sahabin manzon Allah, shine Amiru bin Abdullahi bin Zubair. Yadda babansa yake da sallah, ka san shi Abdullahi bin Zubair sai da aka ce in yana sallah wayar ya yake yi, saboda mi? Saboda in ya shiga ya sallama to ya yi sallama da duniya baki ɗayanta. Da ya ce Allahu akbar, to duk abin da za ka yi ba zai ji ba. Abdullahi bin Zubair shine lokacin rana suka ce ba su yadda ba, aka ɗebo ruwan zafi tafasasshe, ya fara sallah aka jiƙa shi da shi, ya ƙone, amma ya ci gaba da sallarsa, bai san an yi ba. Sai da aka idar da sallah sannan ya fara jin zafi. Me ya faru? Aka ce kaji kaji abin, to Allah ya musu gafara, eh, ya yafe musu baki ɗaya wannan lokacin. Abdullahi bin Zubair, to shi ma Amirin dan nasa shi ma ya gaji wannan abin da gwazon mahaifinsa. Eh, shine wanda wato shi sa ake son mutum ya zama ya lazumta kan sallah. Duk mutumin da sallah ba ta wuce shi a cikin lokaci, a cikin jam'i, to zaka ga yadda zai cika da imani, zaka ga yadda zai mutu, zai rasu kaman ma ba a san ya rasu ba, ba wahala ba komai, zai shiga cikin wannan shiɗaci na shiɗa. Duk mutumin da ya kula da sallah to zai samu kansa a haka. Abdullahi bin Zubair, Allah ya kare da gare shi, shi Amirin dan nasa malamin Imam Malik shine kullun da an kira sallah sai tashi da masallaci. To sai rashin lafiya ta kama shi, sai dai a daga shi, sai dai a kwantar. To aka kira sallah sai ce a kimuni, a tashe ni. Sai aka ce kana cikin wannan yanayi baka da lafiya? Sai ce a ai wa man la yajib da'iyan lahi, ni na ji kiran Allah, na ji kiran Allah, saboda haka sai na je masallaci. Aka sa shi bayyana rajulaini, wannan ya riƙe kafada, wannan ya riƙe kafada, aka kai shi masallaci, ya tada sallah. Ai da aka yi wannan sallah, kabbara farko, raka'a farko, an je sujjada. To ya je sujjada yayi amma bai dago ba, shikenan sai kuma lahira. Eh, to haka bayan Allah suke. Eh, Allah ya ba mu albarkacin su.
فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم بكى.
To shi ma Amir nan da an ambaci manzon Allah a gurinsa sai ya fashe da kuka.
حتى لا يبقى في عينيه.
Har sai ya zamanto babu sauran hawaye a idaniyarsa.
قال رأيت
Imam Maliku ya ce na ga Imam Zuhuri ya kasance mutum ne mai lallashin mutane, mafi kusancin mutane wajen sakin fuska.
كان من أعنى أقربهم. نعم، فإذا ذكر
Amma da an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama nan gaba gare shi, sai ya zama kamar baka san shi ba, kamar bai san ka ba, baka san shi ba, haka yake komawa.
أنه ما لا عرفته. ولقد كنت آتي
Na kasance na kan je wa Safwan dan Sulaimin, ya kasance yana cikin masu bauta Allah masu ijtihadi, amma da an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fashe da kuka, ba zai gushe ba yana kukan har sai mutane sun tashi, har sun ƙyale shi.
كان من إذا ذكر لا يزال يبكي لا يقوم الناس
An rawaito daga Qatada ɗan Di'amata cewa shi ya kasance idan ya ji zance ya ji hadisin manzon Allah, to sai wato al'awil ruri ya riƙe shi, wa zawil da katantanwa.
كان كذوي العويل. نعم، ولما كسر على مالك الناس
Yayin da mutane suka yawaita ga Imamu na Maliku, sai aka ce da shi mustamliyan, ina ma za ka samu mai shifta yana jiyar da mutane, kace qala sallallahu alaihi wasallam, ce qala sallallahu alaihi wasallam.
جعلت يسمعه. نعم، فقال
Sai Imam Maliku ya ba da amsa da cewa ai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Alfarma manzon Allah a raye da bayan kaura ta sa duk ɗaya ne.
كان ابن سيرين.
Ibn Sirina ya kasance wani lokacin ma za gan shi mutum ne mai yawan murmushi.
ربما يضحك فإذا ذكر
Amma da an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, da an ambaci hadisin manzo Allah, sai ga ya kaskanta da kansa, tsoron Allah ya lulluɓe shi.
وكان عبد الرحمن
Abdurrahman bin Mahdi ya kasance
إذا قرأ حديث النبي صلى الله عليه
idan ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya umarci mutane ce kowa ya shiru, za a karanta hadisin Annabi.
وسلم بالسكوت. وقال: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Sai ya ce Da abin da yake budewa da shi kenan, irin yadda wato zaka ji idan an tashi buɗe karatu, irin su innamal a'malu binniyati, za mu je wasu ana buɗe karatu a fara muqaddima. To shi muqaddimar karatun sa in zai fara hadisin manzo Allah, sai ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Saboda me? Saboda yanzu hadisin Annabi za a karanta. Idan kai magana ta zama ta yi burbushin hadisin Annabi, to ka daga muryarka fawqa sautin nabi.
ويتأول
Yana yin tawili cewa ya wajaba ga mutum yayi kawaici yayin karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin abin da yake wajaba gare shi yayin jin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
يجب له من الإنصات قراءة
Alhamdulillah.